Shugaban ƙasar Nijar ya ayyana shekarar 2023 a matsayin ta soma amfani da kayan yaƙin da ƙasar ta yi oda a shekarar 2021. A cewarsa, yana mai kyautata zaton yiwuwar waɗannan kayan aiki za su yi tasiri sosai wajen samar da cikakken sauyi a fagen daga. Jaridar ta ce Mohamed Bazoum ya jinjina wa dakarun tsaro saboda yadda suka dage haikan don tabbatar da tsaro a yankunan da ake fama da tashe-tashen hankula, waɗanda suka hada da Difa, Maradi da Tilaberi. Sannan shugaban ya ce a yanzu haka an fara haramar kaddamar da wani gagarumin farmaki a jihar Agades da zumar murkushe miyagun ayyukan da suka addabi jama'ar wannan yanki. Jaridar Le Sahel ta ce hukumomin suhuri sun umarci direbobin motocin jigila su mutunta lokutan da aka kayyade domin zirga-zirga, bayan la'akari da yadda hatsuran ababen hawa suka fara yawaita a kan hanyoyin ƙasar, galibi da daddare. Jaridar ta ce a yayin taron da ya jagoranta, wanda ya samu halartar dukkan masu bakin fada a shi a sha'anin suhuri da ɗaya gefe shugabannin kamfanonin jigila, ministan suhuri Alma Umaru ya tunatar da masu jigilar fasinja su koma kan hanya kamar yadda doka ta ƙayyade lokacin fita daga gari da safe da kuma lokacin da doka ta haramta wa irin waɗannan motoci tafiya don kare lafiyar fasinja. Jaridar Le Hérisson ta ce hukumar yaƙi da cin hanci ta ƙaddamar da farautar ɓaragurban alƙalai waɗanda ake zargi da karɓar cin hanci, bayan bayyanar wasu bayanan da ke nunin akwai alkalai da ke sakin mutanen da aka kama da hannu a wasu manyan laifuka. Jaridar ta ce haka kuma a wasu kotunan ana zargin alkalai da batar da kayayyakin da hukuma ta yi kamuwarsu, lamarin da ya harzuka jama'a ta fara kai koke a gaban hukumar HALCIA, wacce ta kaddamar da bincike domin tantance gaskiyar lamari, kuma tuni aka fara ganin burbushin gaskiya. Makarkare sharhin da jaridar La Roue de l'Histoire, wacce ta ce 'yan sanda sun kama wasu gaggan barayi da ke kai hari a cibiyoyin aika sakonnin kuɗaɗe a birnin Yamai. Waɗannan 'yan takife kimanin uku da aka gabatar da su ga manema labarai sun yi ƙaurin suna wajen kai farmaki a irin waɗannan cibiyoyi, inda suka ɗauki nauyin fashi aƙalla bakwai daga cikin waɗanda aka kai a nan Yamai.